أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alqur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine, idan ya zamanto cewa kana da yaro, kana da ɗaya wanda baya jin magana, ka tura shi makaranta ya ki zuwa, ka aike shi kuɗi ya je tafi yawsa, ya ki abin da ka ya ki tafi inda ka aike shi. Kuma ko wanda yaronka wanda suka zama babba, wanda suke jami'a ne, misali yanzu yaro ya yi girma, an tura shi jami'a inda idanuwa ba zai kai shi ba, an tura shi ya je ya yi karatu, sai dai ya je can makaranta ya yi ta wani iskancinsa daban. Insha Allah ka yi ƙoƙari a yi masa wannan sirrin. In Allah ya so da zai ji maganan ka, duk abin da ka sa shi ya aikata shine zai dinga yi, ba zai aikata tsabani da abin da ka tura shi ba, da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muka bincika game da taurari wato shine wani irin sana'a ne ya fi dace da kai kayi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai kayi, kuma da abubuwan da taurarinka ya kumsa. Saboda wasu mutane sai su yi shekara da shekaru suna sana'a ko suna aiki amma babu ci gaba, kuma ko wasu suna aikata abin da burjinsu baya so, shine yake hana su samun ci gaba. Insha Allah za mu yi maka bayani duk abubuwan da taurarinka ya kumsa, amma kafin ka ce za ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section, sai ka tabbatar ka san date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da watan da shekara, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san ɗaya a cikin wannan, za ka iya tuntuɓe mu. Insha Allahu za mu amsa maka kuma za mu yi maka bayani yadda tsarin yake. Ina so ka san cewa Allah shi kaɗai ne mafi sani game da yake alamar bayansa, kuma yadda hanyoyin da Allah ya hore kowa da kowa na bincike daban-daban. Allah ban ya samu dace. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun ganyen taba, ba wai sigari ake nufi ba ko wiwi, ba wannan ake nufi ba. Idan ka je gurin masu ganya, akwai wani ganya inda ake shuka shi a gida haka, ana ce masa ganyen taba. Idan ka je gurin waɗanda suke sai da yan koli, idan ka ce ganyen taba kake nema, za su doko su baka. Ba wiwi ake nufi ba. Kar ka je ka sayo ganyen wiwi, ba ganyen wiwi ake nufi ba, ganyen taba. Insha Allah wannan foton ganyen taban nan yana bayan bidiyo namu, zaka gan shi. Na'am, idan ka samu wannan ganyen, sannan sai ka je ka samu kasan gidan tururuwa. Kasan gidan tururuwa shine ake dibowa, sai a haɗe su, a dake shi sosai. Idan aka dake su sosai sun zama gari, a tankare ya zama gari sosai, ya yi lukui. Idan aka yi haka, sannan sai a samu allo da tawada, sai a rubuta wato iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In dai mace ce ba ta jin magananka, in dai mace ce wannan ɗan naka ko ɗan nakin da ba ta jin magananka, kafa bakwai ake rubutawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kafa bakwai ake rubutawa in dai mace ce. Amma in dai namiji ne, in dai namiji ne ɗanka ko ɗanki inda baya jin maganarka, ana rubuta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ana rubuta kafa tara. Ina fata an gane, mace kafa bakwai, namiji kafa tara. Idan aka yi wannan rubutun, idan aka tashi da asuba, in dai ɗanka ne, wannan ɗan naka ɗin nan, ko ba ɗanka ba ne, amma kai ne kake rikonsa, sai ka je ka ɗau buta ka sa ruwa kamar yadda za ka yi alwala. Amma wannan alwalar za ka yi shi ne a cikin wani roba ko wani tasa, domin da ruwan da shi ake so a wanke wannan rubutun. Idan ka yi alwala kamar yadda kake yi alwala da baki ɗaya, komai ka wanke shi a cikin wannan A cikin wannan robar ko a cikin wannan tatsar. Idan ka gama wanke shi, sai ka dan zuba shi a kan wuta, ka dan dumama shi. Idan ya dan yi zafi, sai ka ajiye, zaka ga ya kunta, sai a tace da wannan ruwan, da shi ne za a wanke wannan rubutun. Idan aka gama wanke wannan rubutun, sai a dan diba garin maganin na kaɗan za a diba, sai a dan barbaɗa, sai ka yi addu'a: ya Allah, wannan yaron, ya Allah, ka sa shi ya dinga ji magana ta. Duk abin da bana so ya yi, duk abin da yake yi inda bana so, ya Allah, ka sa shi ya daina. Duk abin da nake so ya yi shine ka dinga sa yana yi. Idan ka yi addu'a, sai ka tofa a ciki, sannan sai ka kira wannan yaron ko wannan yarinya, sai a bashi ko a bata ta sha. In Allah ya so yadda, kwana 7 za a dinga yi kullum har tsohon kwana 7. In Allah ya so ya yadda, wannan yaron zai dawo yana jin maganarka. Duk abin da baka sa shi ba, ba zai dinga aikata ba. Ko misali yanzu, ko yaro ne da yake jami'a, kuma kana jin labari wai baya yin karatu a can, iskancin shi yake, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi masa wannan aikin. In Allah ya so yadda, sai ya daina wannan iskanci, sai ya je ya yi karatun da ka sa shi ya yi, da yardan Allah. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa makin number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman karin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan na mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a daina mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya ba mu sa'a da nasara kuma ya sa mana ijaba cikin sa dan albarkacin Alqur'ani, alfarma sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.